Talata da ta gabata ce dai aka gurfanar da Farfesa Mamudu Jibo, malamin koyar da ilimin tarihi a Jami'ar Abdulmumin ta birnin Ranar Talata da ta gabata ce dai aka gurfanar da Farfesa Mamudu Jibo, malamin koyar da ilimin tarihi a Jami'ar Abdulmumin ta birnin Yamai, tsohon ministan ma'aikatar ilimi mai zurfi ta ƙasa, kana shugaban makarantar Lelit mai zaman kanta da ke a birnin Yamai, a gaban kotun birnin a bisa zargin da wata ɗaliban makarantarsa ta yi masa na yi mata fyaɗe. Bayan da alkali mai bincike ya saurari tsohon ministan ɗan kimanin shekaru 70 a duniya, ya tuhume shi tare da bada umarnin ingiza ƙeyarsa zuwa gidan kurkuku na garin Kulo kafin kammala sauran bincike da ake a kai da ma gudanar da shari'a a nan gaba. Kuma Hajja Hussein Mai Zumbu, shugaban ƙungiyar mata 'ya'yan sarakuna a Nijar, ta nuna takaicinta kan wannan lamari tare da bayyana fatan kotu za ta yi wa kowa adalci a cikin shari'ar.
Mu uwayen ɗiya ne, ba mu yarda ba cin mutunci da cin zarafin ɗiya mata da ake gai cikin lakwaloli tun daga university har primaire har kai jardin, tun da akwai wanda bai san kunya ba. To don haka duk ire-iren mutanen ga hiddo mana su cikin lakwaloli, kai har da makarantar addini, in akwai waɗanda Allah bai shirya ba, duk a tattaro su ta rinka kamo su. Kuma in fara da shi professor, laihin ga in ya yi shi a hukunta shi daidai da laihin shi, kotu dai ta yi mashi adalci in bai yi ba.
Wannan lamari dai, duk da yake yana a matsayin zargi a halin yanzu a gaban kotu, ya sake farfado da muhawara kan zargin da aka jima ana yi wa wasu malamai da shugabannin makarantu na ci da gumin ɗalibansu, musamman ma 'yan mata, a makarantun ƙasar da dama, kamar da yadda Malam Abdul Okoko na ƙungiyar Rozan da ke fafutukar kare martabar ilimi a Nijar ya yi ƙarin bayani.
Ɗan lakwal malamin shi madubin shi ne. To in ya zanto malamin shi ne zai kai shi nemi ɗan lakwalin shi ko ƙyan lakwalin shi, to gana mu gani wannan abun ya yi kamari. Sai mu ce dai Allah ya kiyaye, Allah ya raba kowa da irin wannan, tunda ya zan kama hau. Ya kamata mushinan lakwal su kai zuciyoyi su nesa, su nisanci ba da huska ga da ƙyan lakwalin su mata, har shi kai wurin da za su neman su yi lalata da su. Kuma wanga abun da an kai ya yi kyau, don saboda a nuna wai ba ministar ba, yau ko shugaban kasa yi wannan ya kamata a hukunta shi, tunda irin wannan ya zan kamar kashin kai.
To sai dai Malam Abdurrahman Ide, wani ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Nijar, ya ce bai kamata ba mutane su dinga saurin yanke hukunci kan mutumin da ake zargi.
Kun san a dokokin shari'a na ƙasarmu, in an kama mutum da wani zargin shi an maika a hannun kotu, har yanzu ba a tabbatar da abun da ake zargin shi gaskiya ne. Yanzu bincike da ake nan gayi, ko shi kan shi Professor Mahmudu Jibo yana da haƙƙi, ya kamata mutane su kula da haƙƙin shi. Ita yarinya ma tana zagi Mahmudu Jibo, ita ma tana da haƙƙi.
Yanzu dai jama'a sun zira ido su ga yadda wannan shari'a ta zargin fyaɗe da ake yi wa tsohon ministan za ta kaya a nan gaba, musamman ta la'akari da yadda kotunan ƙasar Nijar ɗin suka dage wajen kwatanta gaskiya a shari'u har masu cike da sarƙaƙiya, inda ko a makonni 2 da suka gabata kotun birnin Yamai ta wanke wasu tsaffin ministoci guda biyu daga zarge-zargen da aka yi musu. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.